Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji da yadda aka binciko tare da kamo jami'an tsaron da suka yi yunƙurin guduwa da Bazoum zuwa ƙasar ta Najeriya. Wanda dai masu sauraro, idan ba ku manta ba, a jiya ne dai aka yi yunƙurin tserewa da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, yayin da ake so a ƙetarar da shi ya shigo ƙasar ta Najeriya. Haka zalika kuma dai za dai ku ji yadda Bazoum ɗin ya magantu da kuma lauyoyinsa suka yi magana kan cewa ƙanzon kurege ne furucin da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum suka yi akan cewa Bazoum na yunƙurin tserewa daga hannunsu. Sun bayyana kan cewa kawai ƙanzon kurege ne, ta yaya za a yi a ce cewa Bazoum ya yi yunƙurin guduwa bayan alhalin yana nan a hannunsu. Haka zalika dai za kuma ƙara sauraron wasu rahotanni da kuma irin maƙudan kuɗaɗe da mazauna ƙasar ta Nijar suke haɗawa daga sassan duniya suke turowa Abdurrahman Tchiani domin ciyar da jamhuriyar Nijar gaba. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojoji da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar sun bayyana akan cewa Bazoum dai ya yunƙurin tserewa. Sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar sun ce sun daƙile wani yunƙuri na ɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da ya yi na tserewa daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma dai Bazoum ɗin da lauyoyinsa suka musanta wannan zargin. Kuma kazalika dai ana da yaƙinin cewa daga cikin yunƙurin daƙile wannan yunƙurin Bazoum ɗin na guduwa, kamar yadda sojojin suka bayyana, an kamo waɗansu waɗanda ake zargi da tallafawa domin guduwa da tseratar da shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda kuma ke tunanin cewa tabbas yunƙurin tserewar Muhammadu Bazoum ɗin akwai hannun ƙasar Faransa a ciki, domin matuƙar idan Bazoum ɗin ya kuɓuce daga hannun sojojin da suka kifar da gwamnati, to fa tabbas wasu ƙasashen duniya da dama za su tallafa wa Bazoum domin ganin sun dawo da shi kan karagar mulki. Sakamakon har yanzu dai Bazoum a ƙasar ta Nijar bai sanya hannu a takardar murabus ba, wanda hakan ya sa ƙasar Faransa har yanzu dai take tunanin cewa tabbas tana da dama da za ta iya dawo da Bazoum kan karagar mulki matuƙar idan sojoji suka sake ya fece ko kuma suka sake shi, matuƙar ba tare da ya rattaba hannu a takardar murabus ba. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce sun daƙile wani yunƙuri na ɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum na tserewa zuwa ƙasar ta Najeriya. Sun bayyana hakan ne a wata sanarwa da suka karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Alhamis da maraice. Bazoum yana tsare a hannun sojojin da suka kifar da gwamnatinsa ranar 26 ga watan Yuli, duk da cewa ƙasashen duniya sun yi kiraye-kirayen a saki Bazoum, amma kuma sojojin suka yi kunnen uwar shegu. Mai magana dai da yawun gwamnatin sojin, Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani, wanda ya bayyana hakan a jawabin da ya yi wa ƙasar, ya ce Bazoum da iyalansa da taimakon wasu jami'an tsaro sun kitsa tserewa ta hanyar tuƙa shi zuwa wajen birnin Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar, inda daga nan zai shiga jirgi helikwafta, ma'ana jirgi zai mai saukan ungulu zuwa Najeriya mai maƙwabtaka, domin a nan ne dai Bazoum ɗin yake sa ran zai samu mafaka. Ya ƙara da cewa Bazoum ya ƙoƙarin tserewa da ƙarfe 3 na safiyar ranar Alhamis tare da iyalansa da masu dafa musu abinci biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Matakin gaggawa da jami'an tsaro suka ɗauka sun iya daƙile yunƙurin wanda aka shirya shi don kawo ruɗani a ƙasar ta Nijar, kamar yadda Janar Abdurrahmani ya bayyana, kamar yadda Janar Manjo Abdurrahmani ya bayyana, mai magana da yawun shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma Bazoum ɗin da kuma lauyoyin nasa sun musanta wannan zargin na fecewar tsohon shugaban ƙasar. Tawagar lauyoyin da suka yi kirarin wakiltar hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum sun yi watsi da zargin da sojojin mulkin ƙasar suke cewa Bazoum da iyalansa sun yi yunƙurin tserewa daga inda suke tsare. Cikin wata sanarwa da lauyoyin suka fitar, sun ce Bazoum bai samu ganawa da lauyoyinsa tun bayan kifar da gwamnatinsa ba. Haka kuma lauyoyin sun yi watsi da zargin da sojojin mulkin ƙasar suka yi kan tserewar Muhammadu Bazoum, suna masu cewa bai yi wani yunƙuri na tserewa daga ƙasar daga inda ake tsare da shi ba, ba bisa ƙa'ida ba. Sun ce ya kamata kotu ta tuhumi waɗanda ke tsare da Muhammadu Bazoum ɗin. A ranar Alhamis da daddare ne gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce ta daƙile yunƙurin tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum na tserewa tare da iyalansa daga inda yake tsare. Ana tsare da Bazoum da matarsa da kuma ɗansa ne tun bayan sojoji da suka kifar da gwamnatinsa a cikin watan Yuli. Kakakin gwamnatin sojin Nijar, Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani, wanda ya bayyana haka a cikin jawabin da ya yi wa jama'ar ƙasar ta talabijin, ya ce Bazoum da iyalansa sun tsara guduwa daga fadar shugaban ƙasar ne da misalin ƙarfe 3 na dare.
Ya ƙoƙarin tserewa da ƙarfe 3 na daren ranar Alhamis tare da iyalansa da masu dafa musu abinci biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Sai dai a cewar sojojin, wannan yunkurin nasu dai bai kai ga nasara ba, na cikin wani tsari da aka shirya da kuma sojoji suka ce suka bi suka kafa. Kanar Manjo Abdurrahman ya ce matakin farko na wannan shiri shine su fice daga cikin fadar zuwa wani wuri inda wata mota ke jiran su, daga nan ne za a ɗauke su zuwa wani gida da ke cikin unguwar Tangaraye, daga nan kuma a nufi wani wuri inda wasu jirage biyu masu saukar ungulu na wata ƙasa da sanarwar bata bayyana ba za su kai su birnin Kebbi da ke tarayyar Najeriya. Sanarwar sojojin ta kuma jinjina wa sojojin da hazaƙar su da kuma hikimarsu ta ba da damar daƙile wannan yunƙurin tare da kare rayukan al'umma. Muhammadu Bazoum dai ya kasance tsare tun bayan da jami'an tsaron fadar suka kifar da gwamnatinsa suka kuma ci gaba da yin garkuwa da shi tun ƙarshen watan Yuli. Hambararren shugaban ƙasar ya ƙi amincewa ya yi murabus har yanzu tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa, duk kuwa da buƙatar hakan da suka yi daga ƙarshe. Lamarin ya yi sanadiyar raba gari tsakanin ƙasar da uwar gijiyarta Faransa ta hanyar korar jakadanta da kuma sojojinta 1,500 da ke yaƙi da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a yankin Sahel, musamman a yankin iyakoki uku. Nijar na ɗaya daga cikin ƙawayen ƙasashen yammacin duniya a yankin Sahel da suke yaƙi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma ƙungiyar ISIS. A haka ne ƙungiyoyin yammacin Afirka irin su ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙƙaba wa ƙasar takunkumai domin tilastawa sojojin mayar da hambararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Muhammadu Bazoum na da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen yamma, musamman Faransa, a yaƙin da suke da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Sai dai kuma har yanzu dai Faransa dai tana ci gaba da yin Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi, tare kuma da ci gaba da yin Allah wadai akan cewa tabbas sojoji kamata su sake shi. An ta kiran kiran ƙasashen duniya da dama domin sojojin da suka kifar da gwamnatin nasa da sake shi, amma kuma har yanzu sun yi kunnen uwar shegu, sun ce cewa babu wani maluke da zai sa su sake shi matuƙar Bazoum bai rattaba hannu a takardar murabus ba, domin idan aka saki Bazoum, Bazoum fa har yanzu dai yana nan a matsayin shugaban ƙasa ne. Garkuwa da shi dai shine mafi ala, har idan yana so a sake shi to fa ya zama dole sai dai ya rattaba hannu a takardar murabus, domin idan Bazoum ya fito zai yi wuya ne idan ba samu wasu ƙasashe da dama irin su Faransa da kuma sauran ƙasashe ba, dole za su ce za su goya Muhammadu Bazoum baya domin a ƙaddamar da yaƙi a ƙasar ta Nijar, wanda hakan kuma zai jawo salwantar rayuka da dama. Masu sauraro, har yanzu dai a ƙasar ta Nijar dai wasu suna ganin cewa kamata ya sojoji su sako Muhammadu Bazoum tunda sun kifar da gwamnatinsa, wasu kuma suna ganin cewa dama can ba zaɓen Allah da Annabi ya ci ba, sai da aka yi wata munamuna ya samu dama ya haye kan karagar mulki. Kamata ya ci gaba da tsare shi tare da ci gaba da gudanar da mulki a ƙasar ta Nijar. Halin kuma da ake ciki da yanzu dai wasu ƙasashe da dama suna ci gaba da tallafawa Nijar da maƙudan kuɗaɗe, musamman ma dai mazauna ƙasar ta Nijar da suke wasu ƙasashe suna ci gaba da aiko da miliyoyin kuɗi ga gwamnatin ƙasar ta Nijar domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kuma ciyar da ƙasar gaba.